Duk wanda aka ce masa in kiyama ta tsayu akwai wani wanda zai zo da wata riga. Tsaya ku ji wata tatsuniya. Ita rigar tana da aljihu 70,000. Aljihun kowane aljihu ɗaya zai ɗauki mutum 70,000. Za a yi ta smogalin mutane ana kai su aljanna har sau 70,000. Ni duk ba labarin ba ne wallahi ya bani mamaki. Ni kun san wanda na fi tausaya ma? Telan da ya ɗinka rigar. Ni ba wanda ya fi ban tausayi. Kai ka san wannan telan da ya yi fama wurin saka zare cikin ina, wala shi ya fi ban tausayi. Ka ko san ƙarshen hira dai da labari wannan maganar ta kai. Annabi Muhammad ya ce innakum tuhsharuna yawmal qiyamati huffatan urratan gurulan juhuman daw'anan adishanan. Annabi ya ce za a tara mu a filin alkiyama tsirara, ba riga, ba wando, ba hula, ba takalmi, ba kaciya, ba belu, ga yunwa, ga kishin ruwa, in ji Annabi Muhammad. Ba waɗanda za su tashi da tufafi daga Annabi Ibrahim sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda waɗannan abubuwa da ke faruwa, fadau a yi kira. Kai kuma wastaqim kama umirt, ka samu istiqama, ka tsayu kamar yadda aka umarce ka. Shi yasa a wani wurin zaka ji Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Fastaqim kama umirta, ka tsayu kamar yadda aka umarce ka. Wa man taba ma'ak, da waɗanda suka tuba tare da kai. Wala ta dagau, kada kai dagawa. Innahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah dangane da abubuwan da muke aikatawa Allah mai gani ne. Yan uwa, dole sai mun samu istiqama wurin bautar Allah. Da wannan istiqaman ne za mu yi kyakkyawan ƙarshe. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun masaqamu, sa'annan suka tsayu, suka samu istiqama, ba mai azurta su sewa Allah, ba mai talauta su sewa Allah, ba mai ba su mulki sewa Allah, ba mai sauke su sewa Allah, ba mai daga darajar su sewa Allah, ba mai kaskantar da su sai Allah. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, ranar mutuwar su mala'iku za su saukan musu. Me suke ce musu? Allah ta khafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Za a yi musu bishara da aljanna nan da ake mana alƙawari. Allah ka sa muna da rabo cikin ta. Falizalika fad'u wastaqim kama umirt wala tatabi ahwa'ahum. Kar ka bi soyayyen zukatan mutane. Annabi Muhammad ya ce li kullu ibn adamin lahu arba'atun min al'ada. Duk wani dan adam inda yana doron duniyar nan to yana da abokan gaba huɗu. Guda huɗu abokan gaban ka ne. Na farko, wannan duniyar da muke ciki abokiyar gaban mu ce. Gidan da ya fi kowane gida kyau a Argungu yanzu, shekara 10 masu zuwa za ka ga an daina yayin shi, wani sabo za a yi. To kaga duniyar tana zama sabuwa, mutanen duniyar na zama wa tsofaffi. To duniya abokiyar gaban mu ce. Shi yasa wani malami yake cewa samaniyatun tajri ala nasu kullihim fala budda an tajri alayka samaniya: sururun wa huzunun wa jtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Abu takwas da ni da kai da kowa sai ya rayu cikin su, ba makawa, dole sai mun rayu cikin ɗayan takwas ɗin nan, ko farin ciki ko bakin ciki. Yanzu yau Zainab yar wajen Jarman Kaba murna take, ta yi aure ko? To yau kuma wata Zainab ɗin take bakin ciki, aurenta ya mutu ko mijin ya mutu. Wannan sururun, wannan huzunun, wajtima'un. Yanzu ba gashi mun haɗu ba. Na rantse muku da Allah, wani a cikin masallacin nan yayi juma'a ƙarshe, in Allah ya daba ni ba ne, in Allah ya da. Amma a cikin masallacin nan wani ya gama zuwa wannan masallacin daga yau. Yau ita ce juma'arsa ta ƙarshe a duniya. Amma saboda wa'azi ne, saboda wa'azi za mu ɗan zauna mu ɗan ci gaba da wa'azi.
To wani bai mutu ba, wa furqa, ya rabu da nan kenan har abada. Akwai wanda da ransa da lafiyarsa, amma yau shine zuwan ƙarshe. In an rabu da shi daga nan, ba za a ƙara haɗuwa da shi ba sai a filin alƙiyama. Shi ma Allah ya sa ba ni ba ne. Wa usurun, wani na cikin tsanani, wa yusurun, yau kuma wani ya shiga farin cikin da bai taba shiga ba. Yau wani ya ci ribar da bai taba samun irinta ba. Yau wani ya yi asarar da bai taba yin irinta ba. Summa suqumun wa afiya, yau wani ya kamu da wata cuta, yau wani an ya warke. Yau an kai wani asibiti, yau wani an sallame shi. Yau wani cutar da yake fama da ita, duk Najeriya likitocin ba za su iya duba shi ba, sai an yi ƙasar waje da shi. To haka duniya take. Na biyu sai shaiɗanil insi, shaiɗan da cikin mutane, shaiɗanin cikin mutane masu ziga mutane su kai su su baro.